Allah sarki, cikakkiyar hira da mahaifiyar marigayi Aminu S. Bono, kamar yadda ta bayyana hirarsu ta ƙarshe da ta yi da marigayin watakwam Aminu S. Bono, kamar yadda a yanzu haka mahaifiyar tasa ta shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon rashin Aminu S. Bono ɗin, kuma ta bayyana wasu sirrika a cikin rayuwar Malam Aminu S. Bono ɗin. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar hirar, ku saurara ku ji dukkan yadda hirar ta kasance da mahaifiyar tasa bayan rasuwar tasa. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saurari cikakkiyar hira da mahaifiyar marigayi Aminu S. Bono, kamar yadda a yanzu haka ta bayyana wasu abubuwa da ya kamata kowa ya tsaya ya saurara akan rayuwar marigayi Aminu S. Bono ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon mutuwar Aminu S. Bono ɗin, haka ita ma mahaifiyar tasa ta shiga wani hali. A yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla domin za ka ga yadda hirar ta kasance. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Ga bidiyon ka kalla.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am, za mu so mu ji sunan baba tamu.
To ni dai sunana Khadija Umar.
Na'am, Malama Khadija, kamar yadda muka samu labari ke ce mahaifiyar Darakta Malam Aminu S. Bono. To me za ki ce dangane da rayuwarki da ke da ɗanki?
To, salam, ni dai ba abin da zan ce da wannan yaro nawa. Tsakanina da shi sai godiya. Ku kanku kun gani, ba sai na faɗa muku ba. Kuma wani in ma bai faɗa ba, wani zai faɗa an aiki da shi. To kamar yadda yake haka mu ma a nan gida hakan ne. Yan uwansa da kowa da kowa, kowa ya rungume shi nasa ne. Mu kuma duk abin da muka ce muna so, to shi ike so. Abin da muka ce ba ma so, Aminu zai bar shi, ko ina son sa zai haƙura da shi. Saboda haka ni tun da Allah Ubangiji Isa Aminu ya taso, rigima irin ta yara ma Aminu ne bai taɓa da komin ita ba, ballantana ma in ce masa wani abu. Saboda haka tsakanin ni da shi yanzu mu dai sai dai shukura, sai dai godiyar Allah. Kuma Aminu malami ne, ba zan ce maka cikakken malami ba, malami ne ya dan samu abin da ya samu. Saboda shi dai Aminu malamin makaranta ne ta allo na farko. Na biyu kuma ina koyar da ishiriniya da dalailal hairati. To wannan sana'a da Allah ya jefa shi a kinjin ta, Ubangiji idan ya kaddaro maka abincinka ba yadda za ka yi.
Na'am, to baba, kamar zaki ga wasu iyayen, kamar mutum in zai fara a sana'ar fina-finai, wasu suna dan samun ƙalubale tsakaninsu da iyayensu. To ke ta janibinki, ya Malam Aminu ya tunkare ki dangane da fara wannan sana'a?
Ni wallahi tallahi ni dai Aminu tun daga rubuce-rubuce da ike yi. Ya rubuta wannan, ya rubuta wannan, ya rubuta wannan, tun ina rubuta waƙar bege da sauransu da komai da komai. Har izo ya shiga wannan sana'a, ishe mini kin ga halin da aka Allah kuma ya kai mu yana ta na mu yi dariya da shi, na ce haba Aminu, ai duk abin da ya zamanto zaka shige shi, ni na san ba zaka shiga abin da zai cuce ka ba. Kuma duk abin da zaka shiga Allah ya yarda zai zama alheri a gare ka, a gare mu baki ɗaya. To saboda haka nan na ce duk wata harka ka je ka ci gaba da, amma ni abu biyu na hana ka, na hana ka rawa raye-raye, na hana ka wannan wake-wake. Ya ce ai ni duk wannan ba na yi, rubuta musu nake kuma ina ba su gimmanni da sauransu. Na ce to ka je ka yi wannan, Allah ya taimaka maka. Ubangiji ya Allah ya ɗaukaka ka akan wannan sana'a taka. Ya Allah, duk mai nufin ka da sharri Allah ya mayar da shi. Ni kullum addu'a ta da shi kenan.
Na'am, to kamar menene abu na ƙarshe wanda shine ya zama na ƙarshe tsakaninki da Malam Aminu S. Bono?
To, ni dai ba abin da zan ce. Ganinsa na ƙarshe nan izo ya zauna a gurin kan kujera. To, ka yi zance da shi akan mahaifinsa da yake yawan fita kasuwa, duk sun hana wa'annan ya hannu. Ya ce Alhaji wurinka na zo. Ya ce kasuwan nan na soke ta daga yau. Kar ka ƙara fita kasuwa Alhaji, me muka raga maka da shi? Ya ce gidan nan Ko abin da ya fi gidan nan ne za mu ɗauki nauyin sa, ballantana mu a nan gidan kawai. Ce ka daina fita kasuwa, kuma ke kuma inda duk abin da kika ga kina so ya shige miki duhu, ki in ma ban zo ba ki bugan waya, kuma in na zo to ki gaya. Mu duk ranar da Aminu ya zo gidan nan kullum mu a cikin farin ciki muke, saboda zai tafi ban mu haka ba. Ya san abin da imana wanda ya faranta mana rai a cikin zuciyarmu. Har mutane daga waje ma. Ai kowa ma ake yi, Aminu ana jiran ka, Aminu ana jiran ka. To kaga ko duk wanda ya shiga ciki wannan, ya shiga wannan hali, me zaka ce da shi banda godiya tsakaninka da shi? Ni Aminu tun daga ƙuruciyarsa har kama yanzu, wallahi kullum a cikin yafiya nake tsakanina da shi. Kuma kullum a cikin shi musu albarka nake duk gaba ɗayansu. Kowa duk gabaki ɗayansu.
To a ƙarshe wane kira zaki ga 'yan uwansa 'yan masana'antar fina-finai na su kasance irin yadda shi ma ya kasance?
To, shi ka san ita zuciya kowa da yanda Allah yi.
To mai sauraro, wannan kenan daga cikin cikakkiyar hirar da aka yi wa mahaifiyar marigayi Aminu S. Bono. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun labaranmu